Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallo da bibiyar tashar New Africa TV, muna muku barka da wannan lokaci da barka da saduwa a cikin wannan sabon shirin namu, filin girke-girke mai taken Girki Adon Mace. Filin girke-girke fili ne da zai dinga zuwa muku a kowane ƙarshen mako, wanda za mu dinga gabatar muku da girke-girke na gargajiya da na zamani. A tare da ni Hafsat Ahmad Aliyu, da tare da bakuwata ta wannan mako, wato Aziza Ibrahim. Malama Aziza, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Masu kallo za su buƙaci mu ji mai kika zo mana da wani guziri da mai kika zo mana da shi a cikin wannan sati, wadda uwar gida za ta ƙare da shi, ko da ta san shi ma za ta so ta ƙara samun fa'ida da ilimin ƙara yadda za ta ɗanɗanon girkinta na abincinta wanda za ki gabatar mana. Uwar gida za ta so ta ji me kika zo mana da shi a wannan fili na mai albarka.
A girkin namu na yau muna za mu yi jollof rice wanda aka fi sani da
Dafa dukan shinkafa.
Muna da coleslaw wanda aka fi sani da haɗin salad amma na kabeji. Sai kuma muna da fruit salad wanda za a yi shi ne
Wato haɗaka ta kayan marmari gaba ɗaya.
Yawwa, sai lemon mangwaro wanda za a yi shi tare da apple.
To masu kallon mu tare da bibiyan mu, tare da fatan za ku kasance da mu a cikin wannan shiri namu. Malama Aziza, da me za mu fara a cikin wannan shiri namu?
A cikin shirin namu na yau, kamar yadda kuka gani a gabanmu, za mu fara da dafadukan shinkafa.
Tunda ita ce za ta zama kamar asasi na wannan girki namu gaba ɗaya.
Ce babban abincin namu.
Yawwa.
A dafadukan shinkafa muna buƙatar shinkafa, muna buƙatar kayan miya wanda ya haɗa da attaruhu, tattasai, tumatir, albasa, sai kayan spicy, kayan ƙamshi kenan, magi, kori, citta da sauransu. Muna buƙatar mai, sannan kuma da nama.
Nama, kama in nama ne ma ya samu ko kuma da kaza ce dai kawai.
Ko kifi ko Kaza, duka dai abin da uwar gida ta ga tana
Tana da shi a tare da ita.
Za mu fara da shinkafa. Da farko uwar gida za ki ɗauki shinkafarki. Idan za ki parboiling ne, ba kya buƙatar sai kin wanke. Za kuma ki iya wankewa.
Za ta iya wanke ta.
Idan za ki Parboiling ana nufin gajeruwar dahuwa kenan.
Yawwa.
Wanda za ta tafaso ne sannan mu tace. Yanzu uwar gida za mu ɗauko tukunyar mu, mu zuba shinkafa, sai mu ga yadda za a Uwar gida, bayan kin kunna gas ɗinki, za ki tanadi ruwan zafi. Already na riga na tafasa ruwan zafin, so zan iya kwara shinkafa ta a ciki. Bari mu ɗan ƙara ruwa. Za ki zuba gishiri idan kina da buƙata, ga masu buƙatar gishiri. Ba da yawa ba. Za ki rufe ya tafaso tafasa biyu haka ko uku.
To kuma kamar Malama Aziza, za ki ga wasu matan in za su yi dafa dukan shinkafar, za ki ga ba sa dafa shi ruwan zafin, a ce an dafa shi daban, sannan bayan an dafa shi a zo a zuba, sai sun tafasa ruwan zafin sannan kawai sai su zo su zuba masa shinkafa akan shi. Kin gane Hausar nawa? Ruwa na tafasowa haka akan wuta, za a zuba masa shinkafa a kai ba tare da sun zuba shinkafa.
Ban gane. Wannan duk ɗaya ne, wannan sauƙi ne, kin ga?
Duk hanyar ɗaya ce dai kawai.
Duk hanya ɗaya ce. Wannan sauƙi ne, in ka fara tafasa ruwan zafin ka ko da a kettle ne, ga masu kettle, kin ga ka samu sauƙi ko wajen cin gas ma.
Ka samu Yawwa, ka samu sauƙi.
So kana zubawa nan da nan zai tafaso, sai a abincin kai abin nan. Yanzu uwar gida, kafin shinkafar mu ta tafasa, za mu gyara kayan miyan mu.
To uwar gida, bayan mun kin ɗaura shinkafar ki a wuta kamar yadda muka ce, za mu yayyanka kayan miyan mu saboda ki ji daɗin markaɗa shi.
To amma kuma Malama Aziza, kin ga duba da yanayin ƙasashe, zan ce ko garuruwa, za ki ga wani garin babu koren tattasan nan sai jan tattasai. Uwar gida za ta iya amfani dai da kowane tattasai ganin ta kammala shinkafan ta.
Kowane tattasai za ta iya, shi yasa muka ɗauko guda biyu, mu ma za mu yi amfani da koren tare da jan
Saboda kawai wasu mata su ce, "A'a, ni ba ni da koren tattasai, ba damar da zan iya yin dafa dukan shinkafan nan."
A jan ma ai yafi.
Ko?
Duka dai kowanne da amfanin shi. Kin ga Kamar koren ya fi ja amfani a jiki, amma kuma in aka koma ta ɓangaren kala abinci ne.
Kowanne da nashi amfani. Yawwa, kala abinci da zai ɗauki hankalin mai gida, in ya gan shi zai ga kamar baƙon abu ne da bai taɓa ganin shi ba.
Yawwa, haka nake nufi. Ai ki ɗan zuba ɗan shattanki, bar shi haka saboda yaji.
Saboda yaji.
Ai ki sa jan tattasai saboda kalar ta ɗan fito.
Yawwa, ya ba da kala dai kawai.
Yawwa, ya zama kalar bata tashi ta yi jazir ba, bata tashi kuma ta yi koriya shar ba.
Ta yi koriya shar. Za ta ba da tsaka-tsaki dai kawai.
Za ta ba da tsaka-tsaki.
Na'am.
Kin san shi abinci wani lokaci a ido ana son ya zama kalar.
Kuma a bakin ma yana ba da ɗanɗano mai daɗi.
Yana ba da ɗanɗano mai daɗi. Wani kalar abincin da ɗaukan idon da zai yi, shi zai ja hankalin mai gida in ma bai yi niyyar ci ba.
Mai gida da in ya ci, Ko da a ƙoshe yake ya je gayyata, ko da gidan abokin shi ne, in ya zo ya ga abincin dole kin ga sai ya ci.
Sai ki ga nan da nan ya a'a bari ya ci.
Ya cinye har da su ɗan kwano.
Haka ne. Uwar gida, kar ki saka tumatir da yawa saboda yana rage ɗanɗanon abinci kin san. Za yi tsami.
Zai sa abinci tsami.
Ina ga biyu ya ishe mu. Sai mu yayyanka albasan mu. Uwar gida, kin san albasa tana sa ƙamshi sosai na abinci.
Sosai ma kuwa.
Don haka ana buƙatar a sa albasa da ɗan dama haka.
Wanda za ta ƙara abinci ƙamshi da ɗanɗano.
Za ta ƙara wa abinci ƙamshi da kuma ɗanɗano. Albasa tana da amfaninnika da yawa.
Sosai.
In abinci yayi yaji za ta rage miki yajin shi.
In son samu ne ma dai za a iya cewa dai kawai albasa ma ta ɗan fi yawa ma dai a cikin abubuwan amfani a cikin girki.
A'a, sosai, sosai, Sosai. Saboda ita amfaninta ma ya ɗan fi yawa. Na ga sai mun ɗan sa ruwa.
Sai a sa ruwa.
Ko za ki ɗan ban ruwa kaɗan?
To bari a miƙo.
Yawwa. Uwar gida, ki ɗan sa ruwa shuwayya ɗan kaɗan haka.
Ta ɗan sa kaɗan wanda ba zai yi yawa ba.
Wanda ba zai yawa ba. Za ki yi amfani yanzu wannan shine blender mu. Tunda ba mu da blender irin tamu ta wacce muka fi sani a ƙasar Hausa. To za ki yi amfani da wannan, za kuma ki yi amfani da waccan. In ma dai mun tashi abin gargajiya ne, kin san mu da daka muka sani.
Daka aka sani.
Sai ka ɗan daddaka abinka.
iyaye.
To uwar gida, ba za ki da bayan kin markaɗa kayan miyan ki kamar yadda kika gani, za ki tafasa naman ki. Za ki haɗa naman ki da spices ɗinki.
Bayan ta samu naman ta wanke shi kenan, ta ɗan yayyanka masa yawwa, ta ɗan sa masa albasa haka.
Kin wanke naman ki, kin ɗan tsane shi, sai ki yayyanka mishi albasa. Za ki haɗa da spices ɗinki, citta saboda ƙamshi, Su kori Saboda ƙarni, thyme, ga kuma muna da filfil aswad wanda muka fi sani da black pepper.
Kayan ƙamshi yawwa. Za ta gusar da ƙarni.
Sai ki saka magi guda uku haka in naman ki ba shi da yawa kenan, ko guda biyu ma ya ishe ki. Da ɗan gishiri kaɗan.
Ala yawan naman kenan idan yawwa uwar gida ta kiyasta da idonta sai ta sa magi.
Ya adadin naman ki, za ta ƙiyasta da idonta. To uwar gida, bayan kin tafasa naman ki kamar yadda kuka gani a nan, ga nama ga kuma ruwan nama. Wanda ruwan naman a ina za a yi amfani da shi? Za a yi amfani da shi ne Bayan kin gama za ki ɗan soya naman ki sama sama.
Sama ba soyuwa haka ya soyu sosai.
Ba soyayyar raƙaƙau ba. Za ki ɗan soya shi haka sama sama, sai ki zuba kayan miyan su ma su ɗan soyu kamar yadda za mu nuna wa uwar gida a kicin ɗinmu.
Yawwa. Ajiye shi.
Za ki ɗan rage wuta, uwar gida, kar ki zuƙa wuta. Kin san girkin yanzu dai ba a zuƙa wuta.
Saboda kan girki ya ƙone na ana ci ana jan ƙauri.
Sai girki ya ƙone. Za ki ɗan yanka albasa 'yar kaɗan a cikin man ki.
Kamar yadda kika yi bayani ɗazu, albasa dai ita ce kusan ginshiƙin girki.
Ita ce, yawwa, saboda man ya ɗan yi ƙamshi haka kafin lokacin da za ki zuba.
Yawwa. Shi ma man sama-sama za a soya shi ba tare da an bar albasar dai ta ƙone gaba, yawwa.
Ba ta yi ƙone ta yi baƙi ƙirin ba.
Ya fara ƙamshi dai haka. To sai a ga kayan miyan kin ga mun manta ba mu ɗauko shi ba.
Kin san sai mun fara ɗan soya naman haka.
Sama-sama.
Kaɗan sama sama. Na aje ludayi ma.
Za ki ga wani lokacin, Malama Aziza, wasu mata idan suna yin girki za ki ga sun sa mai yayi yawa akan abinci haka, mutum yana fara ci za ki ji ya ƙoshi haka.
Yauwa, shi sa man Shi sa man da yawa ba shi da amfani. Ko ya kika ɗan saka idan har ya ishi, kar yayi ƙaranci a zo ana ci ana shaƙewa.
Ba dai ya yi ƙaranci ba.
Kar kuma yayi yawan da zai zo ma duk ya sa mutane shawara.
Yawwa.
Kin san mai na sa shawara.
Haka dai kuma fa.
Uwar gida, ki zuba naman ki.
Kullum mai gida yana zaryan asibiti, uwar gida ta kashe shi da mai.
A'a, sai kiga duk 'ya'ya ba lafiya, mai gida ba lafiya.
Wallahi kuma haka ne fa.
Bayan ke ce jagoran lafiyar iyalinki.
A garin neman gida kuma a rasa ido, uwar gida tana neman bajinta wurin mai gida kuma a zurfafa.
Uwar gida, kar kiga ina amfani da hannuna kusa, duk sanda mace za ta shiga kicin dama dole ne za ta wanke hannunta, ta tsaftace hannunta.
Za ta tsaftace hannunta, komai nata ya zama a tsaftace. Kai ya zama a ɗaure, kwanuka su zama a wanke, komai dai ya zama a tsaftace.
Komai ya zama a tsaftace. Dama kamata ya ce uwar gida tana girki tana wanke kwanukanta.
A'a, dama saboda kin ga shi ma ko da ƙudaje su ma suna kawowa cututtuka da za su cutar da jiki.
Suna kawo wasu cutukan ba.
To amma kuma Malama Aziza, idan ba nama ba ne uwar gida za ta yi amfani da shi a cikin wannan dafa dukan, ya za ta yi?
Kamar kifi ko wani abu.
Eh, ko kifi haka dai ko naman kaza, ya za ta yi ta tashi yin dafa dukan nata?
Duk abin ɗaya ne.
Babu wani bambanci kenan.
Babu wani bambanci.
Na'am.
Sai dai kawai idan kifi ne wani zai iya barin shi ya ɗan soyu sosai saboda shi kifi kin san ba za ka tafasa shi ba dama, yauwa.
Ba za a tafasa shi ba, dama an tafa zai yiwu ba ai.
Dama direct za ka soya shi.
Za a wanke shi a tsaftace shi ya ɗan tsane shi yau.
A ɗan tsane shi sannan ka soya.
Na fahimta.
To in ka soya
Amma in shi naman kaza ne kuma za a bi shi kamar yadda aka yi dai na wannan naman dabba.
za a tafasa shi shi ma sannan in ta kama ka ɗan soya sama sama, farar suya muke kiranta.
Farar suya. Ba a yi shi kamar suyar naman sallah ba.
Yau ba kamar ta naman sallah ko naman suna ba.
Naman suna haka ne. Kuma ana yi ana rage wuta don kar wuta ta yi yawa. Uwar gida ta yi girki ana ga a yi sauri a yi a gama girki, kuma a ƙarshe an zo an yi girki bai nuna ba, wai an sa masa wuta da yawa.
A zo ana girki bai nuna ba sosai.
Sai uwar gida ta zama mai lura dai a kicin, komai za ta gabatar da shi ya zama an yi shi cikin nutsuwa, an fara da wuri, kar a zama ana yin shi ko da yaushe a bare girkin azumi.
Bare girkin azumi. Kamata uwar gida ta fara shi irin wannan za ka yi abubuwa da yawa, mai gida yana buƙatar abubuwa da yawa.
Yawwa.
In ya kama tun azahar ki ɗan yi yanke-yanken da ya kama.
Kina yawwa, kina daga ɗan zaune dai haka.
Kina daga ɗan zaune ki yanke-yanken da ya kama zaki.
Za ki yi shi.
Sannan.
Kin ga la'asar na yi dai uwar gida kin ga komai nata ya zama yana kusa da ita kawai sai dai ta fara aiki.
Ya zama ta haɗa komai, yawwa, sai ta fara.
Wasu za ki ga sai bayan la'asar na yi, sai wajen ma ƙarfe 5 za ki ga uwar gida ta tashi tana ta guje guje guje, kafin ma ta tashi daga ban wutar za ki ga har an yi ma kiran sallah.
Sosai, wasu haka suke. Shine in ta zo bata yi sa'an mai gida ba sai bayan sallah ta gama abinci a zo a yi ta samun matsala.
A yi ta samun matsala a rasa kuma daga ina matsalan yake.
A yi ta faɗa a rasa. Bayan laifinki ne, ke ce da baki fara da wuri ba. Su ma kuma mazan sai su rinƙa kawo cefane da wuri. Kin san wani mai gidan sai gab da magriba.
Sai gab da magariba za ki gan shi ya kawo kuma ya ce yana so fa akan lokaci.
Sai ki ga a'a, sosai akwai haka.
Kin ga kamata a yi misali kamar mai gida girkin da za a yi shi gobe. To a ce tun safe in ba hali a ce tun da safe dai da ɗan warware an kawo uwar gida ta san me za ta yi a ranar da me za ta fara.
Yauwa.
Ba wai a ce sai bayan azahar ma za a kawo cefane.
Idan ba ku da kayan abinci a gida duka, to inda hali da safe komai in baka bata kayan ba, ka bata kuɗin tun da wuri sai ta nemi yadda za ta yi ta siyo.
Yawwa, abin da Allah ya hore. Kin san mu mata ba laifi akwai dabaru, sai a ɗan yi dabarun yau da gobe.
A'a, sosai. Ita kanta jollof ɗin nan ai ba koyaushe ne sai da nama ba.
Ba ko da yaushe ne sai da nama ba, inda ta ji albasa ma kin ga mun faɗa dama albasa.
Sosai, in ta ji albasa
In ta sha albasa da kayan kamshi ba za ki ce ma ba nama a cikinta ba.
kar ki je ki ce wa uwar gida ai Malama Hafsat ta ce dole sai da nama, ki ce mai ki ɗaga wa mai gida hankali ki ce sai da nama, to ba a nan take ba.
Dama dabaru ne ai shi kin san girki a cikin gida a cikin kicin.
Dabara ne sosai, girki dabara ne.
In dai uwar gida ta san sirrin akwai ko babu ko yaya ne za ta yi ƙoƙari ta ga ta
To uwar gida, kamar yadda kika gani naman mu ya ɗan soyu yadda muka ce, ba soyuwa can ba, soyuwa sama sama.
sama sama
To uwar gida, za ki zuba kayan miyan ki ba da yawa ba in kina so shinkafar ki ta ɗan yi wasai wasai.
ta yi daɗin ci.
Yawwa.
Kin san abin ƙiyasce ne ana yi ana dubawa da ido.
Yawwa. Ƙiyastawa ne zaki.
To bari in ajiye miki wannan a gefe.
To uwar gida, bayan kin zuba kayan miyan ki za ki zo
Shi ma dai za a bar shi kayan miyan dai ya soyu sama sama yadda muka yi wa nama.
ya ɗan soyu sama sama shi ma. Za ki zuba ɗan gishiri sai kina kula saboda kin san mun zuba a nama.
Shi ma kin ga uwar gida sai tana kula wurin zuba gishiri a cikin abinci. Mun zuba a nama kuma shinkafa ma mun ɗan zuba kaɗan.
Idan muka zankaɗa a shinkafa ma mun ɗan zuba.
Kuma gishiri kin ga in yayi yawa a abinci shi ma,
Za ki ɗan zuba magi. To uwar gida, kamar yadda kika ga muka haɗa spicy ɗinmu, kin gama zuba spicy ki, kayan miyan ki sun ɗan soyu, za ki ɗan zuba ruwa kaɗan.
amma ruwan zai zama dai ba da yawa ba kaɗan.
Ruwan ya zama kaɗan ba da yawa ba, eh, saboda shinkafar kin ga kin riga kin turara ta.
Saboda na'am, in an sa ruwa da yawa za ta iya zama ta cakuɓe, kin ga ba za ta yi kyau ba.
Za ta iya caɓewa.
Bari a miƙo miki shinkafan to.
Girman shi.
Dama already uwar gida ta bar shinkafar ta ta tsane akan.
Dama already shinkafar ki ta tsane a cikin kwalandar ki ko matsami duk da kika tace ta.
Na'am.
Bari mu bari ruwan ya ɗan tafaso.
To ajiye ta daga gefe kusa da ke. To ko da na kifin ne ma dai uwar gida ta yi shi ma dai
Ko da na kifin ne, to na kifi amma za ki iya tsama kifin, kin san kifi bai kai nama ƙwari ba.
bai kai shi ƙwari ba sosai ma.
Saboda gudun kada ya dagargaje a ciki a zo ana ci ana cin ƙaya sosai.
Kar ya dagargaje a cikin, kin ga kuma yana tare da ƙaya da waye ba zai yiwu ba.
To uwar gida, za ki zuba tatacciyar shinkafar ki.
To dai za ta ƙiyasta shi dai ala yawan shinkafanta.
Ala iya yawan shinkafan ki iya yawan ruwan ki. Za ki na yi kina motsawa saboda ko ina ya zama ya ji, ko ina ya haɗe da
Tana yi tana motsawa yauwa ya zama ko ina na shinkafa ya zama an samu kowane ɗanɗano ya zama ya shiga cikin shinkafar kenan ita ma.
ya zama daidai ba.
Kin ga Malama Aziza, uwar gida za ta lura sosai wajen dafa shinkafan, kar ta dafa ta ta zama ta dahu sosai, saboda za ta iya tashi, kin ga kamar za ta zama tuwo-tuwo.
Ta zama ta dahu Sosai.
Sai dai a dafa ta ta yi sama, ta yi fasar-fasar yawwa.
sama sama, ita ba ta yi ɗanya ba, Ita ba ta yi
dahuwa ta yi lugub ba. Kuma komai na kayan kamshi ya zama yaji.
Komai na kayan kamshin ki yaji.
Wuta ma a zama ana lura da wuta saboda yanayin, tunda kin ga ta riga ta zama ta dahu, ba za a bar ta an sa wuta da yawa ba.
Ruwan ma ba shi da yawa, bari ki saka mata wuta sosai.
Yawwa, kin ga saboda kar ta kama. Ana yi ana juyawa. To kin ga fa kicin din Malama Aziza tun daga yanzu fa, tun daga waje ma mutum ya shigo zai ji fa kamshin girkin nan.
Kamshi ya fara tashi.
Ya fara tashi. Kin ga daga mai gida tun daga waje zai fara jifa da jaka ice Yawwa.
Gida ko da baki ya zo, kin ga ba ya ji kunya ba.
Ba za a ji kunya ba. Kin ga kin huta da zigan abokan ango.
Amarya ma kenan, saboda muna ta yi muna cewa uwar gida, uwar gida.
Gaskiya kuma kar a yi amanta da uwar gida fa.
Kar amare su ce to mu kuma fa.
Yawwa.
To duk dai abin ɗaya ne.
Amare Yawwa.
Sai ki ɗan rage wutan ki sosai.
Ta zama ta yi ƙasa kenan, yawwa.
Kin ga Turarawa zaki.
Ba dahuwa ba ce.
Da duhuwa ba ce, ba wuta ake so sosai ba.
Na'am.
Sai ki rufe shinkafan ki.
To an rufe ta zai yi kamar minti nawa kenan sannan a zo a juye ta?
Eh, to kin ga ya danganta da ruwan shinkafa tun farko. Idan ta ɗan dahu sosai, minti 5, minti 3 ya isa.
10 ya isa, 5 ma haka ya isa.
Ya isa.
To Malama Aziza, ka ba za mu yanzu kin ga ba za mu jira a ce mun jira har sai shinkafa ta turara ba. Za mu tafi ga girkin mu na gaba.
Coleslaw kenan.
To shi kenan, uwar gida ki biyo mu ki sha kallo. To kamar yadda kika gani dai uwar gida, gashi nan mun gama dafa dukan shinkafa. Za mu koma ga Malama Aziza ta gwada mana yadda za mu yi coleslaw yanzu. Mu ji ya ake yin sa, ya ake yin amfani da shi, shin a abinci ake cin sa? A'a, au ko kawai in an zo za a sa shi a gaba ne a ci. Za mu je yadda Malama Aziza ta koya mana yadda ake yin coleslaw. Malama Aziza, idan uwar gida ta zo tana so ta gabatar da coleslaw, ta ya za ta iya yin sa?
To shi dai coleslaw yadda kika sani, za ki tanadi kabejin ki, za ki tanadi cucumber, karas, wasu suna sa tumatir da albasa amma ba zama lallai ba.
Bai zama lallai ba.
In mutum yana da ra'ayi.
Yana da ra'ayi.
Sannan kina buƙatar mayonnaise ɗinki, sai dafaffen ƙwai. Za ki dafa ƙwanki.
To shi wannan coleslaw din idan uwar gida ta yi shi haka ake cin shi ko kuma dai ana ɗora shi ne akan abinci?
Shi coleslaw ana cin sa haka, kuma ana cin ɗaura shi akan abinci, shinkafa, taliya.
Duk
Yawanci an fi cin shi da jollof haka ko fried rice. Amma ana ci haka kuma ana amfani da shi a abinci.
Ala hasabin ra'ayin mutum dai kawai yadda ga yana so dai.
Haka ne.
Na'am.
Da farko uwar gida in za ki fara kamata ki fara ɗaura ƙwanki.
Akan wuta ya dahu.
Za ki dafa ƙwanki akan wuta.
Kin san Malama Aziza, kamar yadda ake cewa coleslaw wannan kalma ce Ta turanci.
Ta turanci.
In an tashi kin ga kamar da Hausa za mu iya ce masa Kwaɗon salad.
Kwaɗon salad.
Saboda kin ga ta abu ne na haɗaka na abubuwa da yawa.
Haka ne.
To amma kuma kamar yanzu uwar gida za ta yi amfani da tunda dai kin ga ya danganta da girman shi wannan ɗin cabbage ɗin da uwar gida za ta yi amfani da shi.
Da adadin mutanen da Kin ga idan mutane da yawa ne, uwar gida ta san yadda za ta sarrafa shi.
Da za su ci. Ta ɓangaren girman shi da ɓangaren yawan kwan da za ta sa, ɓangaren yawan karas ɗin da za ta sa dai.
Sosai.
Tunda dai kin ga yana ƙarawa girki ɗanɗano sosai.
Sosai da sosai. Uwar gida, shi kabeji tunda kin ga kwaɗon salad muka ci. To za a yankan shi ne ba manya ba, ba ƙanana ba.
Ba ƙanana ba. Ya zama dai tsaka-tsakiya.
Daidai yadda zai bakin kowa, kin ga ba za a sha wuya wajen tauna ba.
Tauna ba. Ki yi a hankali fa kake yanke hannunki.
Ina lura.
Ya zama dai yana da ba sai an aji ana sai an ci cokali a gashi yan ƙanana ba, ko kuma a yi su fata-fata ana ɗiba cokali yana zubewa.
Daidai daidai.
Amma in ka yi shi saffa saffa.
A yi dai tsaka-tsakin daidai shi dai kawai ya fi.
Yawwa.
To ita ma yankan manya za a yi mishi ko ƙanana dai za a yi?
Ita ya danganta. Kin san ba kowa ke son cin cucumber haka ba. Za ka iya yanka ta manya-manya, za kuma ka iya yanka ta ƙanana.
Ƙanana ƙanana.
Amma yawanci ƙananan ya fi tunda a coleslaw ne.
Yawwa, za ta ɓace a ciki.
Yawwa, za ta ɓace a ciki. Amma da ci ne haka.
Za a yi yankan manya. To amma tun da kin ga yanayin namu da muke yi ba wani mai yawa ne can can ba.
Ba mai yawa ne.
Bai fi a sa cucumber guda biyu haka ba dai ko kamar guda uku.
Guda ɗaya in babba ce, kin san akwai manya manya.
Akwai manya, akwai ƙanana. In babba ce ma za a yi amfani da guda ɗaya.
Guda ɗaya kawai ta ishe ka tunda ita ba wani sa ta ake sosai ba. Cucumber ki za ki ɗauko karas ɗinki. A ƙa'ida kamata ya ce goga karas ɗin akai.
A sa shi. A cikin gireta kenan.
Da grater saboda ya fi
Ya zama ba za a sha wahala wurin tauna shi ba.
ba za a sha wahala Gurin tauna shi kin san shi kamar ya ɗan fi tauri.
Tauri tauri haka ne. To yanzu sai dai a yi yankan ƙanana kenan.
Sai dai mu yayyanka shi ƙanana ƙanana.
Kin san dama ba koyaushe dama in babu abu kaza dole zaka iya yin wani dabaran da zaka yawwa sai kin ga ba gireta din ba zaka iya yin dabarar da zaka yanka ƙanana ƙanana.
Ba wannan sai a sa
Tunda kin ga amfani da karas ɗin shi ma yana da amfani wurin lafiya sosai da sosai.
Sosai sosai, yana ƙara lafiyar ido.
Na
Sosai da sosai, yana ƙara ƙwaƙwalwa ma. Yana
Har ƙwaƙwalwa ma baki ɗaya.
Yana da amfani wajen yara wajen buɗe ƙwaƙwalwansu da
Har da ta manyan ma kenan.
A'a, to kai, ta manya kin san shi babba in ya riga ya girma ƙwaƙwalwar shi ta riga Ta yi girman da ba lallai a iya sarrafa ta ba, amma still yana da amfani sosai a jikin ɗan adam.
Ta yi nauyi. sosai da sosai. Haka ne, haka ne. To amma fa za ki ga wasu manyan fa masha Allah in aka yi abu ko da shawara ne akan abu ko da fahimta ne ma fa suna fahimta fa sosai da sosai ba kamar
To ai su ta su dama na ce miki ta riga ta girma.
Ta girma
Shi kuma yaro sai kiga idan kana dan mishi ƙoƙari wajen wayannan abubuwan su
kayan marmari da abinci mai gina yawwa.
kaya natural abinci, Abinci mai gina jiki, mai gyara ƙwaƙwalwa.
Yawwa.
Sai ya tashi kiga ana tunanin anya dan gidan wane ne.
Lafiyayye kuma mai kuzari har ma da fahimtar baki ɗaya.
Sosai sosai. To manyan ma kuma kin san musamman manya da suka girma sosai tana ƙara lafiya. Karas shi yana da ƙoƙari sosai wajen lafiyar
Wajen lafiyar ido. Kin ga ya kamata a lazumci in ma ko da ma a cikin girki ba haka ma ana cin shi.
Yanzu ko da a ce mutum ba zai coleslaw ɗin nan ba, zai iya ɗauko haka kawai ya kankare ya ci.
Ya ci kawai da ƙara lafiyar idon shi.
Zai iya yankawa akan abinci ko da farar shinkafa ne.
Tunda kin ga yanzu matsalolin idon ba fa sai tsofaffi ba fa, yaran ma yanzu matsalolin idon ake ta fama da su.
Sosai. Yanzu karatu to yayi yawa.
Karatu ya yi yawa.
Kullum ana cikin karatu.
Kallon wayoyi da hasken kwamfuta da wayoyi duk yayi yawa.
Dole ido duk ya ɓaci.
Ido da ya ɓaci, amma ana ci zai taimaka sosai. Kin ga kuma yankan nashi ya tashi kamar na giretin ɗin. Shi yasa dabaru a kicin suke da muhimmanci ga uwar gida.
Muhimmanci. Yanzu wata da in aka ce ba grater na sai ta rasa yadda ta Sai ta ce to ko a bar karas.
To sai ta ce fa ba za fa ta yi ba. Babu gir Bas.
To uwar gida, bayan kin gama yayyanka kayan ki, zaki ɗauko ƙwanki da kika riga kika tafasa.
Ta ɗora shi ta yayyanka a saman waɗannan da ta yayyanka.
Sai ki yayyanka shi a saman waƴannan kaya. Za ki iya yin yankan kala kala, za ki iya yin shi haka mai faffaɗa.
A kwance.
Za ki iya yin shi kamar irin waƴannan a kwakkwance.
Ko ta yi shi daidai yadda dai take so za ta iya yankan shi.
Kuma ƙanana ne ki za ki iya yankan shi saboda kawai a ji dai ɗanɗanon da kuma
Ɗanɗano.
Bayan kin gama sa ƙwanki, uwar gida, za ki ɗauko mayonnaise ɗinki ko kuma cream salad.
Yawwa.
Me suke ce mishi ne da Da Hausa.
Da Hausa? Ni ma dai bana ce ga sunan shi da Hausa ba, haka nake ji suna cewa da Turancin dai. Ina jin dai Hausa.
Yar uwa, idan babu duk waɗannan abubuwan, za ki yi amfani da mai.
Mai a zuba a kai?
Mai, eh. Ko in baki sa mai ba sosai haka kina ganin kamar abin saboda lafiya, za ki iya sa zaitun haka.
Zaitun a kai?
A kai.
Ba dole ne dai sai an yi amfani da shi ba ai, ba dole ba.
Dama amfanin abin ai yayi laushi.
Yayi laushi.
Yar uwa, za ki haɗa abin kayanki kamar yadda kike gani, sai ki cakuɗa su ki jujjuya.
A jujjuya su.
Don su kama jikinsu baki ɗaya.
Su kama jikinsu baki ɗaya.
To kin ga wannan ma duk dabara ce ta kicin, ba wai sai a ce abu sai mai hali ne kaɗai zai yi shi ba.
Ba wai sai mai hali ba, a'a. In kika samu kayan to suna cikin kayan marmari kenan, kayan lambu.
Yau yawwa, kayan lambu da suke ƙara gina jiki.
Eh, in kika samu kayan lambun ki na gina jiki kika yayyanka su, yawanci ba wahala suke ba.
Ba sa wahala, kuma kin ga ba sa tsada.
Irin su mayonnaise ɗin nan kin rasa mai siyowa a ba kuɗin siya, sai ki zuba mai ko zaitun ko man gyaɗa ma haka in kika sami mai kyau haka.
Yawwa, da za a iya zubawa.
Tunda yanzu duk yawanci man gyaɗan kin san na su ma dai na kayan lambun ne.
Na kayan lambun ne, tunda kin ga wani zaki ga da gyaɗa aka fita, yawwa, vegetables ne.
Za ki ga vegetable ne, vegetable ba da yawanci ba na gyaɗan sosai. So duka yawanci yanzu kayan abinci za ki ga masu lafiya ne.
Ba na gyaɗa sosai. Yawwa. Kin ga ido ma tun ma kafin a ɗanɗana ido ma kin san wannan ai da zarar mai gida ko baƙi sun gani yawu zai tsinke ai.
'Yar uwa, kin ga abinki ya haɗu, yawu zai tsinke. Abinki ya haɗu.
Ta juya shi da kyau da kyau.
In kika juya shi sosai yadda kowanne kin ga kalar za ta fito. Can kina ganin fari-fari, can kore-kore, can jaja-jaja na karas.
Yawwa. Na karas ko ina ya zama dai an jujjuya shi ya zama ya haɗu.
Ko ina ya zama a haɗe. Sannan duk loma ɗaya da kika kai akwai ƙwai a ciki. To, 'yar uwa, bayan kin gama coleslaw ɗinki, yanzu za mu shiga cikin girkinmu na gaba, wato fruit salad, wanda muke kira da haɗin kayan marmari.
Ɓangaren kayan marmari. Na'am.
'Yar uwa, za ki samu kayan marmarinki kamar watermelon wanda muka fi sani da kankana, abarba,
Kankana. Na'am.
apple, sai tufa kenan, sai lemon zaƙi wanda muka fi sani da orange, sai inab ɗinki.
Tufa kenan da Hausa. Yawwa. Sai na
'Yar uwa, da farko za ki yayyanka kayan marmarinki duka.
dukansu. To amma kuma Malama Aziza, zaki gani kamar duk da ya danganta da ƙasashe, wani ƙasan zaki ga akwai, kamar mu misali yanzu Najeriya, zaki ga akwai, muna da gwanda.
Yauwa, to ai kin san aka ce kayan marmari a nan kawai misali ne, za ka iya ƙara da gwanda, ayaba, yawanci ma ana sa ayaba sosai.
Yawwa. Yawwa. Duk abin da ya zama ya shafi kayan marmari komai zaki haɗawa.
Sannan in kin tashi haɗin ki kamar ya danganta shi ma da abubuwan da kika saka.
Na'am. Da abin da kika sa.
Yauwa. Amma in dai aka ce kayan marmari, duk wani abu da ya shiga kayan marmari za ta iya amfani da shi.
Uwar gida za ta haɗa shi, na fahimta.
So
Ba dole dai sai a ce sai an haɗa kayan marmari ga baki ɗaya sannan za a ce an yi fruit salad ba.
A'a.
Abin da dai ya samu shi za a yi amfani da shi. To dai ana yin da hankali da hannu fa.
Na lura.
Kin san kankana ma ba laifi wurin ƙara lafiya a jikin ɗan adam sosai da sosai.
Sosai, ita kin san gashi ma an ce abincin da Annabi ya tana cikin abinciccikan da Annabi yake so.
Yawwa, sosai da sosai.
So tana da amfani matuƙa.
To ai kin san kina can kankana musamman ta ɗan yi sanyi kaɗan kaɗan ɗin nan fa.
Banda fasanti.
Ba santi ba ne, haka ne ai in ta ɗan yi sanyin nan kaɗan.
Ni rannan kin san ma abin da na lura da shi, idan ka yayyanka kankana haka kika raba ta kamar gida huɗu kika saka ta a fridge.
Eh, kika rarraba ta a fridge.
Yau ki sha ɗaya, gobe ki sha ɗaya. Na ƙarshe sai kin ji tafi zaƙi, ban san dalili ba.
Sai saboda dan ki ƙara komawa ki sayo wata ne, ina jin shi yasa take fin zaƙi.
To amma kullum kam za ki ga ta ƙarshe tafi sauran zaƙi.
Tafi zaƙi. To ai ni na raba ta gida uku huɗu, Malama Aziza, na ajiye ta a fridge wai in sha yau ɗaya in sha gobe, ai a ranar ma zan shanye ta.
Haba, ta ƙato kankana Sudan?
A'a, ba zan iya yin haƙuri ba gaskiya, dan kankana akwai daɗi ba laifi.
Ni gaskiya da ke bata cikin abincin da suka daddame ni sosai.
A'a, gaskiya tana da daɗi sosai da sosai.
Ina dai sha haka saboda lafiya.
Lafiya. Kuma kin ga sunna neman abincin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, kin ga sai kana ƙoƙarin kwatantawa.
Sosai. Kin wa kanki.
To dai yana da kyau dai uwar gida ta fara yankawa da kankana, tunda dai ita ce kin ga kamar mai ruwa ruwa za mu iya cewa ta zama ita ce ta farko.
Mai ruwa-ruwa ba?
Yawwa. To ita kuma yankan nata zai zama dai shi ma dai nafsin kamar duk irin abin da muka yi dai a baya, ba kar a yi ta
Eh, irin su ne, kar ta zama, kin ga muna da abarban mu wacce ita mun riga mun yanka ta.
mun yanka ta.
Sai ki yanka apple ɗinki.
Kin ga tufa ma tana da, duk da dai ba a samun ta sosai da sosai.
Ita ma tana ba a samun ta sosai, gashi kuma kin san kamar duk ta ɗan fi su tsada, so ba lalle sai ka saka tufa ɗinka ba.
Ta fi su tsada. Ko da guda ɗaya ma dai mutum ya iya ƙoƙari ya saya.
Uwar gida, za ki yayyanka lemon ki, shi ma za ki yayyanka shi Ƙanana ƙanana.
Ƙanana ƙanana. To amma kin ga Malama Aziza, duba da yanayin aiki na azumi, kin ga uwar gida ko da amarya ce ma, ga yara, ga gajiyan azumi, ga nauyiyyuka dai da yawa, ya kamata kin ga tunda su ma yawanci mazaje suna gida su zama suna taimakawa uwar gida.
Bare da yamman nan kin san yawanci a ofis ana tashi da wuri da azumi.
Yau Yauwa, ya kamata kin ga masu gida su zama suna taimakawa uwar gida wurin aikin kicin.
Sosai.
Kin ga mai gida sai ya zage gida a yi a kammala da wuri.
Uwar gida, bayan kin zuba lemonki, za ki kawo inibinki kamar yadda kika gani.
Na'am.
Shi kin san ba yayyanka shi zaki ba, shi dama ƙanana ne. Kuma ko da sun fi haka girma, za ki jejjefa su a haka ne.
Ƙanana ƙanana. Haka za a jefa shi dai a ciki. Na fahimta. To amma shi Malama Aziza, ki ga inab ɗin dai duk da dai kowane kala dai mutum ya samu zai iya sawa a ciki.
Inibi kala duk ai shi yasa kika ji mun ce inibi, ba mu ce koren inibi ba. Kar wata ta je ta ce a'a koren inibi ta ga ana sawa, a'a duk za ka iya sawa.
Don mu ƙara fahimta sosai da sosai. Kowanne aka samu.
Za ka iya sa ja
Ko ko ja ko baƙi, duk wanda ya samu dai.
ko baƙi, amma dai akwai shuɗi-shuɗi duk sai ka zuzzuba.
Duka a zuzzuba su dai. Yawwa.
Bari ɗaura ‘yar uwa, za ki zuba kamar yadda muka ce pineapple ɗinki daidai yadda kike so.
Na'am.
To uwa, da farko za ki ɗauko bayan kin gama yayyanka fruit ɗinki, za ki samu madara da sukarinki.
An yayyanka su gaba ɗaya.
Sannan ba lalle sai madara ba. A wani lokaci kana amfani, akwai wanda kin san ba su son madara, ba ta dame su ba.
Sosai sosai.
Wani lokaci za ka yi amfani da wani kalan lemo ne haka na soft drinks, lemo dai haka na ruwa.
Soft drinks Na ruwa.
Eh, na roba.
Mai gas kamar ko Coke ko Fanta haka.
Ko mai gas ko mara gas, amma yawanci ba za ki amfani da Coke ba tunda kaya ne masu haske, sai ki saka Fanta haka, sai ki saka Mirinda ko wani orange drink haka, ko kuma tunda a nan ba mu da mango, za ki iya saka mango drink saboda abin nan.
Ba za a sa sai ki sa don ta ba da kala. Na fahimta. Na gane. To amma ina da tambaya wanda uwar gida ma na san za ta so ta yi wannan tambayar da ban dan fahimta ba. Dole sai mun nemo madara ta gari, ba za mu iya zuba madara ta ruwa ba?
A'a, za ki yi amfani da madarar ki ta ruwa, za ki yi amfani da ta gari.
Da ta gari. Na fahimta.
Ala hasaba wacce kike da ita, sai ki haɗa ta da sukarin ki haka, ala hasaba yadda kike so.
Kaɗan.
Kin san ba a son shan sukarin da yawa.
Da yawa. Kuma duk da kin ga kayayyakin can duk kayan zaƙi ne.
Sannan kayan marmari ne dukansu kayan zaƙi ne haka. Za ki kawo ruwa, ki dama madarar ki.
Yawwa.
To kin ga inda zancen ki ya fito kenan.
Mm.
Inda ta ruwa ce, ba ki buƙatar sai kin dama ta.
Yawwa. Ba sai kin dama. Kuma da in ta ruwa ne za mu sa suga ko kuma kawai za mu zuba ta ne akan kayan marmarin mu?
Idan ta ruwa ce, ita ma za ki iya dama ta da za ki iya dama sigan, saboda za ki iya dama ta da sigan daban.
Mm.
Saboda me? Dama tan da zaki shi zai narkar miki da sigan ki.
Da zai suga, na fahimta.
Eh, saboda in kika zuba ta a nan wahalar cuɗawa da waye, sai sigan ki ya zama yayi ƙasa, bai riga kuma ya narke ba.
Yanzu kuma kin ga misali kamar inda su ayaba a ciki, ai ayaba kafin siga ya narke a jikinta kin ga shi ma za a sha wahala.
Ita ta yi bai kin san yadda take ita.
Sai a hankali.
Amma idan kika samu a nan kika ɗan kaɗa madararki
Mm. Suka jiƙe tare.
suka jiƙe tare. Sannan kar ki zuƙa ruwa. Kin san kankana tana da ruwa, abarba na da ruwa, lemo na da ruwa.
Kankana ba laifi wajen ruwa.
Idan kika zuƙa ruwa a nan zai zama kenan can gurin ba ya tashi babu ɗanɗano.
Gaskiya ya tashi babu ɗanɗano.
Sosai zai tashi ba ɗanɗano.
Yadda na fahimce ki dai za ta yi shi, za a yi wannan kwaɓin ya zama mai ɗan kauri don ya kama jikin kayan marmarin kenan.
Ya zama mai kauri. Idan yawwa in kin ga in kuma madarar ta ruwa ce, za ki ɗauko, za ki zubo ta ne daidai awon da kike so, ba wai za ki zuƙa ta ba ne, a'a kin ɗauko ta jarka ki sake ta satatata.
Yawwa, sai da ana yi ana ƙiyastawa saboda gobe.
A'a, ana yi ana ƙiyasi. Yar uwa, bayan kin dama madararki, sukarinki ya narke a ciki, sai ki kawo ta ki zuba ta a cikin wannan haɗin kayan marmari naki.
Mm. Sai yanzu na fahimta sosai da sosai. Sai a zuba shi a kai.
Sai a zuba shi a kai.
Amma Malama Aziza, wannan uwar gida ko amarya ta yi wa mai gida wannan girkin, ai gobe ko ofis ba shi fita, cewa zai yi sai an ƙara masa wani ya sha sannan zai fita.
A'a, ai na gaya miki ba shi ba cin girkin gidan abokai.
Ba na abokai ba gidan mai shayi.
Ba shi ba zuwa shagon mai shayi. A'a, sai ki ji an ce an tafi cin indomi. So yar uwa, bayan abinki ya haɗu, kin ga yadda yayi.
Cikin da
Komai ya haɗu a ciki, yayi kala.
ya yi kala, ya yi kyau a ido ma kafin a kai ga cin shi.
Yau. Sai ki ɗauka sai ki saka a fridge. In ba a lokacin za ki amfani da shi ba, za ki ɗauka za ki saka abinki a fridge.
To 'yar uwa, bayan mun gama fruit salad ɗinmu wanda muka fi sani da haɗin kayan marmari, yanzu za mu yi lemon tufa da mangwaro kamar yadda kike gani.
Ko a ce farau-farau na kayan marmari.
Farau-farau Marmari. Uwar gida, da farko za ki tanadi mangwaro, sannan za ki tanadi tufa ɗinki, za ki tanadi madara, za ki tanadi zuma ko kuma syrup. Kusan syrup wani sukari ne haka na ruwa da suke yin shi. Da kin gan shi za ki gan shi kamar zuma har kalan shi, amma kuma ba zuma ba ne ba.
To kuma ɗanɗanon shi yana yin kama da ɗanɗanon zuma ko baya kama da shi?
Yana yin kama, saboda wani lokaci ma a wurare ana siyan maka da shi a matsayin zuma.
Kai baka sani ba kenan ba, na fahimta.
To bayan kin tanadi waɗannan abubuwa, 'yar uwa, za ki samu blender ki. Da farko uwar gida, za ki ɗan yanyanka kayan ki saboda yadda blender ki za su markaɗu sosai, saboda in kika zuba haka
Kar ya bata ma matsala, kin ga za
za ta iya samun matsala ta cije ko kuma wani abu.
Na fahimta. To amma wannan kamar madara ɗin nan, dole sai madara ta ruwa, ba za mu iya amfani da madara ta gari ba?
Muka yi wancan, ba lalle sai madarar ruwa ba, saboda ni kin ga yawanci ma na fi amfani da ta gari. Za ki iya samun madarar garin ki, sai ki samu kankara ko ruwan sanyi ki kwaba da shi.
Ki kwaba da shi, Sanyi, kin san yafi daɗin sha da sanyi.
Saboda sanyin ake so. Sosai. Sai ki yanka tufa ɗinki uwar gida, bayan kin yanka mangwaron ki.
Na fahimta.
Uwar gida, bayan kin gama haɗa yayyanka kayan ki, za ki samu madarar ki ta ruwa ko ta gari, za ki zuba daidai yadda kike buƙata.
Ki zuba a ciki. Ba buƙatan dai a ce An yi blending ɗin shi da ruwa, farin ruwa, sai dai da madara.
Yawwa, To in dai da madara abu ne, to amma idan da ta gari ne, kin ga za ki saka ruwa dole.
Za a sa ruwa.
Ko a markaɗan, in ya so kina markaɗawa sai ki zuba madarar garin, sai su markaɗe tare.
Sai su markaɗe tare.
Ko kuma tun farko ki mishi irin haɗin da muka yi a baya, ki kwaɓa ta a wani ɗan kwano, sannan ki zuba.
Sai ki zuba a kai.
Uwar gida, za ki zuba zumar ki ba da yawa ba, kin san zuma ta fi Ta fi sukari zaƙi.
Ba da Akwai zaƙi ba. Ta fi shi.
Kamata ya ma a ce auna muka yi, ki sa cokali biyu haka.
Ta isa.
Ta isa. To uwar gida, bayan kin yi wannan haɗin naki, za ki jona blender ki kamar yadda kika ga mu tamu nan a jone take, sannan sai ki markaɗa. To uwar gida, za ki kunna blender ki, kina yi kina ɗan kashewa, kin san wani lokaci blender ba ta ɗaukan zafi. Saboda gudun kar ta ɗauki zafi, sai kina yi kina ɗan barinta tana hutawa.
Lokacin Tana hutawa. Uwar gida tana yi tana dubawa dai ya niƙu ko bai niƙu ba.
Ko bai niƙu ba, za ki iya dubawa da cokali saboda ki ga yanayin kaurinsa da yanayin yadda kike son shi.
Inda buƙatar a ƙara madara ma dan ya ɗan yi ruwa-ruwa.
Yawwa, ruwa duk za ki ƙara.
Za ta ƙara. Kin ga kamar wannan da muke yi ya ɗan yi kauri da yawa, uwar gida sai ta ɗan ƙara.
Sai ki ɗan ƙara madararki. Uwar gida, ki iya barin shi ya laushi sosai, za kuma ki iya yin shi sama-sama saboda ana yi ana tattaunawa, wani lokaci ana son haka.
Ana so haka. Ala dai ra'ayin mutum da yadda yake so.
Duka duka uwar gida, a nan muka kawo ƙarshen wannan lemu namu. Za ki iya kiran shi da lemon kayan marmari ko kuma farau-farau ɗin yadda Hafsa ta ce.
Ke a yaran ku ba kwa faɗa kenan?
A'a, to mu a ɓangaren mu yawanci mun fi kiran shi da lemo ɗin.
Da lemo? To dai ɗaya ne dai Hausan dai ko?
San shi Bahaushe komai ma lemo ne a gurinsa.
Komai ma?
A duk sanda aka sarrafa wani abu ya zama ruwa, to kawai lemo ne.
To ai haka maganan yake.
To Malama Hafsa, duka-duka anan muka kawo ƙarshen girke-girken namu. Da farko, kamar yadda kuka gani, ga jollof ko dafadukan shinkafa, sannan mun yi coleslaw kamar yadda kuke gani a gabanku, ga kuma haɗaka ta kayan marmari wanda aka fi sani da fruit salad, ya sha sanyi kuwa. Sannan ga kuma lemonmu na kayan marmari wanda muka yi shi da tufa da kuma mangwaro.
To masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau, wanda muka kawo muku girke-girke kala-kala, wanda ya haɗa da, kamar yadda Malama Aziza ta faɗa, dafadukan shinkafa, coleslaw, haɗaka ta kayan marmari da kuma lemo na tufa da manga. Tare da fatan uwar gida za ta jarrafa wannan girke-girke da muka gudanar da shi a yau. Da fatan za ku kasance da mu wani satin insha Allahu domin ku ga wani guzuri muke ɗauke da shi, da faɗi kwaɗon zogalai ne, ƙosai ne, pepper chicken ne. Tare da fatan za ku kasance da mu a wani satin insha Allahu.